Wannan shine mutumin da ya shiga cikin jirgin sama da bama bamai. Wannan labarin da zan baku ya faru a gaske, kuma har yanzu ana bincike akan case ɗin. Ba tare ɓata lokaci ba, shi da wannan mutumin sunan shi Daniel Cooper. Ya bi duk matakan tsaron da ake bi a airport, ga ticket ɗin shi ne ya shiga cikin jirgi ya zauna. An zauna an nutsu ba, ashe duk ba sani ba dan mutumin ku bam ne a cikin jakar da ke hannunsa. Aka tashi aka fara tafiya. An ɗan yi nisa kaɗan a sama, sai kira flight attendant ya ce mata zo nan, sai ta buɗe mar jaka. Iya buɗewa, me za ta gani? Sai ta ga bama mai a jajjere. Shin a ce kana cikin jirgin nan kaji an ce akwai wani mai bam a cikin shi, ya za ka yi? Nan take aka fara ihu a cikin jirgin, ce kai, hankalinku ya kwanta, ni kuɗi nake buƙata. In dai za a bani kuɗin nan da kuma jakar parachute guda huɗu, to ni ba ruwana. Da aka sauka a airport din, ya ce pilot da kuma passengers kada wanda ya fita sai an kawo masa kuɗin da yake buƙata. Ya fito ya kafa kujera ya zauna a gaban jirgi, ana kawo masa kuɗi da parachute din shi fa sai saki mutane, kowa ya tafi kansa. Nan take umarci pilot din da ya tuka shi kai shi Reno, Nevada. To akan hanyar state Reno, Nevada fa, pilot yana tsoron kada a tada bam ya kashe, kawai ya buɗe ƙofar baya ya dirga, kunna parachute ɗin shi ya gudu. Tun da ya dirgan nan ba a ƙara jin ɗuriyarsa ba. Kuma har yanzu magana da nake gaya muku ba a gama bincike akan shi ba, domin ba a san inda yake ba. An saka kimanin dala 15,000 ma ga duk wanda ya kawo ko kuma ya san inda yake, amma har yanzu ba a san inda yake ba. An kamo wasu mutanen ma da sunansa da kamar aka gane cewa ba su ba ne, ba shi ba ne. Har wace gani labarin yana nan akan official page na FBI. Case ɗin ya faru a November 24, 1971. Duk mai son ganin cikakken labarin ya garzaya shafin FBI ko kuma sashen Dan Cooper, zai ga labarin. Allah samu dace.